Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Mun hango tsohuwar soyayya ko kuma mu ce sabuwar soyayya tsakanin jaruman masana'antar Kannywood guda biyu, wato jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Hadiza Aliyu Gabon, wanda wannan soyayya take matuƙar ba wa mutane mamaki duba da yanayin yadda mutanen suke hangen abin kamar ya fara ne da comedy ko kuma wasa, wanda abin ya fara ne da firar da Hadiza Aliyu Gabon ɗin ta da Umar M. Sharif, wanda Umar M. Sharif ɗin ya bayyana a matsayin shine masoyinta lamba one, yake ganin cewa kuma ba za ta samu wanda ya fi shi ba a faɗin duniya. Wanda a farkon tambayar da ta fara wa jarumi a Umar M. Sharif ɗin ta fara ne da cewa, shin a rayuwarka wacce ce budurwarka a cikin masana'antar Kannywood wacce kake son ta kuma kake ƙaunarta kuma kake jin ba za ka iya rayuwa babu ita ba, kuma har ma kake jin cewa idan dai har ka rasa ta lalle akwai babban matsala? Wanda kai tsaye Umar M. Sharif bai yi ƙasa a gwiwa ba, da ya tashi nunawa kawai sai ya nuna jaruma Hadiza Aliyu Gabon a matsayin wacce yake ganin cewa ita ce zai ƙare rayuwa da ita kuma ita kaɗai ce yake so. Sai take cewa, menene haka Umar? Sai ta ya ƙara tambayar ta yake cewa, shin bai dace ba abin da na nunin bai dace ba ne ko kuma menene aka yi? Ta ce, ka dai tsaya ka yi magana wacce ta dace, tambaya nake ma akan cewa wace ce budurwarka. Sai ce shi budurwarsa Hadiza Aliyu Gabon ce, kuma ita kaɗai yake so, haka zalika ita kaɗai yake ƙauna, kuma baya jin cewa zai sake yin wata budurwa wacce ba Hadiza Aliyu Gabon ɗin ba. Don haka yana fatan Hadiza Aliyu Gabon ɗin za ta bashi gudunmawa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta mallaka mai zuciyarta. Wanda Hadiza Aliyu Gabon ɗin take cewa, da Allah ka bar wasa, wannan ai wasan yara kake yi, kai da nace ka tsaya ka faɗi gaskiya, wanda kuma duniya ce take kallon ka, kuma masu sauraro ba sa so su yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa sun samu abin da suke so su ji a bakinka kamar yadda suka turo min da tambaya ne maka. Ya kamata a ce kai ma ka tsaya ka fahimci me nake tambayar ka akai. Wanda ya sake nuna ta da cewa ita ce masoyiyarsa, haka zalika ita kaɗai yake so. Wanda jaruma Hadiza Aliyu Gabon ita ma ta fito da sabuwar turka-turka ta yadda za ta turke wannan kalami na jarumin Umar M. Sharif, wanda ta fito da nata kalamin na cewa, ai kuwa ya kamata a ce ka gane cewa ni antinka ce kuma na yi ma girma, idan dai har ba wannan abun ne ya kawo ka ba na faɗan wace ce budurwarka, to kaga za a rufe firar nan a nan wajen. Wanda kai tsaye Umar M. Sharif bai sake yin ƙasa a gwiwa ba ya ce, Annabi Muhammadu ma idan mun tsaya mun duba da shi, shi ma za mu ga cewa ya auri mata wacce ba sa'ar shi ba ce, wacce ta girme shi a shekaru, wanda shi kuma a yanayin yadda ya aure ta ɗin, ya aure ta ne ma a matsayin bazawara. Ballantana shi da yake ganin cewa zai auri sabuwa Hadiza Aliyu Gabon, shi menene? Kuma dama ana so duk abin da za ka yi koyi da shi kai koyi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hakan zai fi tafiya. Wanda Hadiza Aliyu Gabon da jin irin kalaman da Umar M. Sharif ɗin yake yi ta tabbatar da cewa lallai babu shakka fa da gaske yake yi, kuma garinta zai yi ruwa. Wanda daga bisani kuma kawai sai ta nuna cewa a basar da maganar, wanda take cewa Umar dai ya zo da wasa kuma ba zai bayyana budurwarsa ba. Har ta mai wayo ta nuna ya nuna 'yan matansa waɗanda ya taɓa yi a fim, wanda amma har yanzu shi a cikin zuciyarsa Hadiza Aliyu Gabon ɗin yake so. Bacin kammala wannan fira kuma da 'yan satuttuka sai aka hango jarumar Hadiza Aliyu Gabon ta fara ɗora hoton jarumi Umar M. Sharif a shafinta tana yin waƙoƙi da sauransu, wanda har mutane masu ƙarfin hali suka fara bugo aibi da cewa za a kwashi bikin Hadiza Aliyu Gabon ɗin da kuma jarumi Umar M. Sharif, wanda ake ganin cewa akwai babbar soyayya a tsakaninsu, wanda shi ma jarumin Umar M. Sharif ɗin ya ci gaba da bayyanawa. Lallai hakan ya ba wa mutane mamaki wajen ganin cewa to Hadiza Aliyu Gabon shin ta karɓi soyayyar wannan jarumi na masana'antar Kannywood ɗin ne ko kuma bata karɓi soyayyar tashi ba? Sai kawai aka hango ai kawai ta ma karɓi soyayyar tashi, duba da irin hidimar da take da kuma ɗawainiyar da take akan hotunansa wanda take ɗorawa, ita kuma tana mamin tana rawa da cewa tana ƙaunarsa. Haka zalika shi ma yake nunawa da cewa yana tare da ita 100%, wanda har ta kai ta kawo ga an bugo aibin aurensu. Wannan abu ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, haka zalika ya ba wasu citta, wasu kuma sun jawo shi waɗanda ba sa son waɗannan masoya guda biyu. Sai dai mutanen da suna ganin cewa kamar abin wasan yara ne, sai dai yanzu kuma mutane suna fara hangen cewa ai abin ya zama tabbas, ba kamar yadda ake tunanin cewa ba zai zama tabbas ɗin ba. Lallai babu shakka yana da kyau mu taya waɗannan jarumai na masana'antar Kannywood son barka da kuma addu'ar Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya idan dai har gaskiya ne, idan dai har akwai ƙudurin auren a cikin zuciyarsu, idan dai har za ta aure shi, shi ma kuma zai aure ta, Allah ya ba da zaman lafiya. Amin summa amin. Ku ci gaba da yi mana subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa.